بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Juma'a, yau 13 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan 5 shekara ta 2026. Wannan shine darasinmu na huɗu a cikin daular littafin tafsir suratul Fatiha, wanda kamar yadda na faɗa darasi ne na huɗu. Za mu tashi a shafi na 33 ko farko, inda Mala ya ce tafsiru suratul Fatiha. Mala ya bayani akan abin da ya shafi isti'aza da basmala da shimfiɗa game da ita kanta sura ɗin. To yau za mu tashi akan tafsirin ita suran. Na so a ce muna da yalwan lokaci mu karanta ayoyin aji kuma a karanta bayan karatunmu, amma insha Allahu darasinmu na gaba za mu yi haka, saboda ya zamto akwai gyare-gyare. Tana daga cikin surorin da gashi dai duk da muhimmancinta, amma da yawa ana kuskure wurin karatun suratul Fatiha ƙwarai da gaske, wanda wannan yana jawo canza ma'anoni ko lalata karatun Alkur'ani ɗin kansa. Malai ce tafsiru suratul Fatiha, fashin bakin abin da suratul Fatiha ta kunsa. Allah ta'ala ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Al'alamin jam'i ne na al'alam. In aka ce al'alam kuma kullu ma siwallah, duk abin da ba Allah ba to sunan shi alam. To duk abin da ba Allah ba, mun ji ma'anar rabbu shine Allah wanda ya halicci abin, yake juya shi, yake sarrafa shi yanda ya so, kuma yake kashewa, yake rayawa, yake azurtawa. Ar-Rahman, wanda yake da gamsasshiyar rahamar da ta shafi kowa da komai. Ar-Rahim kuma yake da tausayi da jin kai wanda ya keɓance ma muminai a ranar alkiyama. Za ku ji fashin ɗaya bayan ɗaya, wannan ina muku tarjama ne. Maliki yawmiddin shine Malik, mamallakin yawmiddin, ranar sakamako, ranar da zai dawo da kowa cikin rayuwa don ya kwashi abin da ya aikata na alkhairi ko sharri. Ita ce ranar alkiyama. Iyaka na'budu, kai kaɗai muke bauta ma, gare ka kaɗai muke bauta. Wa iyaka nasta'in, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Kamar yadda kai kaɗai muke bauta ma, kuma taimako ma naka kaɗai muke nema. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu siratal mustaqim, tafarki wanda take madaidaiciya. Wacce ce ita? Allah ta ce siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, wanda ka cika ni'imarka a gare su. Ya Allah ka samu a cikin su. Ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi da su ba, za mu ji suwaye aka yi fushi da su. Wala dallin, ba kuma batattu ba, za mu ji suwane ne batattu ɗin. To wannan tarjaman abin da suratul Fatiha ta kunsa kenan na fashin baki, na ba ni baki in baka fari. To sai al-ma'anil ijmali, malamai suka ce abin da ta kunsa a dunkule, wani saƙo ne dunkulallen saƙon da ke cikin suratul Fatiha? Suka ce abin da ke cikinta a dunkule shine yukhbirullahu ta'ala ibadahu, Allah subhanahu wa ta'ala ne yake ba da labari ga bayinsa. Menene labarin? Bi annal hamdal kamil, da cewa lallai cikakkiyan godiya mustahaqqun lahu wahdahu, shi kadai ta cancance shi banda waninsa. Saboda duk wanda zai maka wani abu bai kai abin da Allah ya maka ba, kuma duk wanda zai maka wani abu sai da yardan Allah ma ya iya yi maka, kuma duk abin da ya maka ma na Allah ne ya san mishi, shi ma ya san maka. Wa yurshiduhum, sannan Allah ta'ala yana nuna sadda bayi a cikin suratul Fatiha bima akhbara, dangane da abin da ya ba da labari. Labarin nan da ya ba da yana shiryar da mu ila zuwa ga mu kasance an nuthnu alaihi, mu yi godiya a gare shi, tunda abin da ya mana na ni'ima ne to mu gode masa. Wa yumajjiduhu, kuma bayin nan su girmama shi.
Wa yahmaduhu, kuma su gode masa, bi jami'il mahamidi, da dukkan abin da ake gode ma Allah da shi. Ana gode ma Allah a zuci, ana gode ma Allah da furuci, ana gode ma Allah da aiki. Haka ne, in Allah ya ba mutum dukiya, fitar da zakka, ya yi abu na wajibi. In yi sadaka, ya gode ma Allah kan ni'imar ko? To dukkan nau'in godiya da ake ma Allah, allati la yastahiquha illa huwa, wanda ba wanda dama ya dace ya cancanci wannan godiyan idan ba Allah ba. Rahma, domin shine ma abocin rahama. Wal mulk, kuma shi ya mallaki kowa da komai, komai nashi ne. Kama yurshiduhum, kaman yadda har wayo suratul Fatiha nan take nuna sadda bayi, subhanahu, Allah ɗaukin sarki yake nuna sadda bayinsa, ila ifradihi, akan lalle tabbatar sun kadaita shi, bil ibadati, da bauta, wal isti'ana, kuma za su nemi taimako su nema a wurin shi. Na sha maimaita muku, ko wata zaki nemi abu wurinta ko wani, ki fara roƙon Allah, Allah ya baki. In ya so ma sai ya baki ta hannu wanda baki tsammani, kuma ya baki fiye da yadda ma kike tsammani din. Wa talabul hidayati minhu wahdahu, kuma har wayo suratul Fatiha tana nuna shemu zuwa ga mu nemi shiriya a wurin Allah shi shi kadai. Li tariqil wadiha, wannan suran ta koyar da mu haka ta wata hanya wanda hanyar a sarari take, kowa yana gane ta. Allati la menene iwijaja fiha, wanda babu karkacewa a ciki, duk bayananta a fili yake. Da za a ce ki tashi ki addu'a, kawai sai ki tashi ki karanta suratul Fatiha ki zauna, to kin gama addu'a, kin gama duk abin da bawa ke nema. To wannan babu karkacewa a cikin abin da Allah ya faɗa na suratul Fatiha. Mun fahimci abin da ke cikinta shine tariqal ladina an'ama Allahu alaihim, hanyar waɗanda Allah ya ni'ima a gare su, la tariqal yahud, ba hanyar Yahudawa ba, al-maghdubi alaihim, wanda su tuni Allah ya fushi da su, wala tariqan nasara, kuma ba ta farki hanya irin na Kiristoci ba, ad-dallina, wanda suke batattu ne su. To wannan shine abin da ta kunsa a taƙaice. In kin fahimci wannan, kin fahimci saƙon da ke cikin suratul Fatiha a tsuke, a tattare a wuri ɗaya. To sai gharibul kalimat, kalmomin da suka zo a cikin suran wanda suke buƙata a yi miki bayani ki fahimce su don kake musu gurguwan fahimta. Bakin kalmomin da ke cikin suratul Fatiha. Na farko ta ce hamdu a rabbi, dan mun san alhamdu, mun san me alhamdu, mun san wane ne Allahu. To menene kuma wane ne, menene rabbu? Malamai suka ce ar-rabbu, idan aka ce ar-rabbu abin da ake nufi as-sayyid, wanda yake shugaba. Allah shine shugaban kowa da komai. Wal malik, sannan a lokaci guda bayan shugaban ne kuma shi mamallaki ne. Wal muslih, kuma shine yake gyatta komai. Yanzu ya saukar da ruwan sama, ya fitar da tsirrai, ya ba ku yanayin da zai daidai da ku. In zafi ya tsanani ya saukar muku da ruwa, in an kai matakin kaza ya ba ku kaza, in kun gaji ya sauko da dare ku huta, waje alnan laila libasa. In kun huta da safe ya tashe ku ku je ku nema, waje alnan nahara ma'asha. Shine wannan kenan. Wal muslih, shi ke gyara duk abin da ya ɓaci, kuma shine ya san me ya dace da ɗan adam. Allah kai mana rahama. Wasahib, kuma shine ma'aboci, duk wani abu nasa ne. In ya jibinci mutum, mutum ya ci nasara. In ya kware ma mutum baya, to mutum ya halaka. Wal murabbi, kuma Allah shi ke raino. Ba wanda ne san da aka sa shi a cikin mahaifiyansa. Kun gane ko? Ba wanda ya san yadda sanda yake ci a cikin mahaifiyarsa, ba wanda ya san ma kai ka taso ne ka ganka, shi ya raine ka. Alwal khaliq, kuma shi ya halitta, da can babu mu sai samar da mu. Hal ata ala al insani hinun min ad-dahr lam yakun mene shay'an madhkura. Wal ma'bud, kuma rabbun nan ta ƙunshi ma'anan al ma'bud, wanda ake bauta ma, tunda duk shi ke da wancan, to dole a bi shi. Wa asluhu, asalin abin da ake nufi da rabbu shine islahu shay, gyaruwan gyatta wani abu, a gyatta shi kyau ya fita tsaf tsaf. Wal qiyamu alaihi, da kuma tsayuwa a kansa, a gyara abu kuma a tsayu a kansa, ba komai haka in ba Allah ba. To sai kalma ta biyu wadda take buƙatan ai bayani a kanta shine as-sirat. Saboda in aka ce as-sirat, mun sa akwai siradi na mene? Na saman wutan jahannama ko? To ita ake nufi a Fatiha aka ce as-sirat ma'anahu at-tariq, siratal ladina, siratin waɗanda kai ni'ima a kansu, a gare su, sai zama mene? Hanyar waɗanda kai ni'ima a kansu. Ka nuna shemu Ka ba mu fahimtan hanyar wanda kake so ka yadda da su, kuma ka taimake mu a kai. Ku ba ku da littafan ne sai ɗauke-ɗauke. Tafsirul ayat, sai tafsirin ayoyin da ke cikin suran. Aya ta farko, dama mun san yawan ayoyinta, Allah da kanshi ya faɗa, mun faɗa a baya. Kun tuna nawa ne ayoyin suratul Fatiha? Guda bakwai ne. A ina muka same su? Suratul Hijri, walaqad atainaka sab'an min al-mathani. To ta farko Allah ta'ala ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Me ake nufi da wannan? Malamai suka ce hadha khabarun min Allah azza wa jal, wannan labari ne daga Allah mai girma da ɗaukaka. Fihi, wanda a cikin abin da ya faɗa ɗin nan, hamida nafsahu, Allah ta'ala ya gode ma kansa. Godiya ta cika malam, godiyan da ba wata godiyan da ta kaita. Mun ma Allah ka gode mana. Kun sa Allah yana gode ma mutane. In Allah ya gode, aljanna direct malam. Inna hadha kana lakum jazaa wa kana sa'ikum mashkura. Allahu akbar. Allah ka sa muna da rabo ya Allah. Hamida nafsahu alkarima, Allah ya gode ma ramsa mai karamci. Allah ya cancanci haka. Allah mu ma mun gode maka. Godiyarka mun biyo baya tamu da ifiyar godiyar da taka wanda take da kamala ya Allah. Allah ka ji kanmu da rahama. Wa fi dimanihi, a cikin abin da wannan godiya na Allah ko ya kunsa akwai irshadul li'ibadihi, Allah yana nuni da wa'azi zuwa ga bayinsa, bi an yahmaduhu, akan su gode masa. Jama'a ku ce alhamdulillah. Yawwa, mu cika abin da Allah ya ce. Bi an yahmaduhu, su gode ma Allah subhanahu, wanda yake tsarki ya tabbata gare shi, ba a jingina masa ɗa ko mata ko jika. Wa ta'ala, kuma ya ɗaukaka, babu wanda ya kai shi. Sai na biyu, alhamdulillahi. Kalman alhamdulillahi da ta zo a ayan, ai abin nufi jami'ul mahamidi, dukkan wasu ababen godiya, lil ma'budi, sun tabbata ga wanda ake bauta masa, tabaraka wa ta'ala, mai yawan alkhairai kuma maɗaukaki. La yastahiquha, babu wani wanda ya cancanci wannan godiyan, illa huwa wahdahu subhanahu, face sai Allah shi shi kadai, tsarki ya tabbata a gare shi. Wa huwa hamdun, wannan godiya ko ta suratul Fatiha ta alhamdulillahi, godiya ce da'imun, wanda take tutur, akwai ta, tana nan daram, mustamirrun, kuma za ta ci gaba da wanzuwa ko da bayan ba mana. Walhamdu, idan aka ce alhamdu kuwa, huwa wasful mahmud, shine siffanta wanda aka gode mishi, subhanahu, wanda tsarki ya tabbata a gare shi, bil kamal, da kamala. Siffanta shi wanda aka gode ma da kamala, siffanta Allah da kamala, ba kuma siffanta shi kadai ba. Idan kika ce alhamdu, ma'a mahabbatihi, tare da san shi. Kun fahimta? Wani zai iya maka godiya don yana tsoronka, wani zai ma godiya ne don kar a ce, kar a yi ma sharri. Kun san wani har kyauta yana yi saboda ya guje ma sharrin mutane ko? A'a, to shi Allah ana gode mai tare da san shi, wa ta'zimihi, da girmama shi, jalla wa ala, wanda yake Allah ta'ala ya girmama kuma ya ɗaukaka, subhanahu wa ta'ala. Allah mun gode ma da ni'imar musulunci. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau ya Allah. Wallahu, kalman Allahu kuwa da ta biyo bayan alhamdu, ismun, wani suna ne, thabitun lahu, wanda yake tabbatacce ga Allah subhanahu, wanda yake tsarki ya tabbata a gare shi. Ya tadammanu, wannan sunan na Allahu yana kunsan sifatal uluhiyya, siffan cancantan bauta, lahu, ga Allah azza wa jalla, mai girma da buwaya. Wa ma'anahu, ma'anan Allahu kuwa, al-ma'luhu, shine al-ma'luh, ai abin nufin da al-ma'luh, al-ma'bud, wanda ake bauta ma. Ku riƙe, na faɗa muku, ko da kun manta ku tuna, in ma ba ku manta ba ku sake tunawa, ku ƙara riƙewa. Kalman Allahu ta ƙunshi dukkan sunayen Allah gaba ɗaya da ake kiran shi da su. Duk wani suna na Allah ya shiga ƙarƙashin sunan Allahu ne. Shi yasa kullum ki rinka kiran shi. Za ku ji addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam na safiya da maraice, da duk kusan wani abu da zai yi, daga godiya sai sunan Allah. Ku duba, yana farkawa daga bacci me yake cewa? Alhamdu lillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi annushur. Da alhamdu lillahi yake fara. Kuma haka ana shiga aljanna, wa qalu alhamdu lillahi alladhi azhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur.
Takun farko aljanna godiya ake kuma da sunan Allah. To ke ko me ya kai ki kika ke je ya fushi da ke a duniya? Wani asara zai kai ɗan adam Allah ya ce a'a, ya ce sai an yi? Me kike da me kika taka? Yar uwata, me kika taka? Wai yanzu baki ga ɗakin da kike kwanciya ba gab da asubahin ma, amma su kin buɗe window kamar baki buɗe ba saboda zafi. To ki kaddara a kabari kadai Allah zai ce a tsaida da mutane daga kabari a yi musu hisabi, ya za mu kwashe ni? Kabari kadai da za a ɗauki lissafin kabari, don Allah ta ina ɗan adam zai fita? Wallahi jama'a, mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah. Rabbil alamin, ubangijin talikai. Kalmar rabbil alamin da ta biyo, ai ma'anar ubangijin talikai, as-sayyid shugaba, wal malik kuma mamallaki, mun faɗe shi a baya ko? Sai ƙari shine wal mudabbiru, shine wanda yake jujjuyawa li jami'il alamin, ga dukkanin talikai. Mun ce al'alam kulli masu wallah ko da abin da ba Allah ba. Kun ga saman nan Allah ke sa ta ruwa. Shekaran jiya na aka sha ruwa, yanzu kuma ya ce zafi ya zo. Yau gashi nan wani na ji kamar ya tafi tsirara. Wake wannan aikin? Allah subhanahu wataala. Ki ga gwanan cewa a cikin aikin. Yanzu ba kun ga ga nan muna zaune, mun ga gari ya fara dishi dishi, zuwa an jima duhu zai shigo, hasken nan ya tafi. Ina hasken ya tafi? Sai Allah. Shi kenan amsan, ƙwarai da gaske. Sannan kuma shin kin ji ƙaran lokacin da duhu ke shiga cikin hasken nan? Kin ji wani kaka kaka, wannan na matsa, wannan na shiga? Yatlubuhu hafitha. Ha? To wai a banza Allah zai haka? A'a, wallahi gaya miki, wata rana ke ma za ki wuce kuma ba abin da zai faru. Eh wallahi, wallahi tallahi, za ki mutu kuma ba abin da zai canza a duniya, ba abin da zai faru. To daga ranan nan abin da kika je ma Allah kuma da shi za ki wuni, shine abokin rayuwa. Yanda kika ga kina ci, ki sha, ki sha ruwa, ki ji daɗi, ki ce, to daga wannan ranar alhasanatu was sayyi'at su ne abin tafiya. Wanda ya da kyau zai huta, wanda ya ba da kyau ba, Allah ya kyauta. To Allah dan malam ya ce shine shugaba, mamallaki, mai juyawa da gudanar da jujjuya dukkan abin da yake ba Allah ba. Wahum kullu man siwa Allah. Kun gani ko? Al'alamin ɗin nan su ne duk wani wanda ba Allah ba ta'ala. Ai ko wanda ba Allah ba, ba Allah ba ne shi. Min jami'i asnafil makhluqat, daga dukkanin nau'uka, asnaf dukkan nau'ukan al makhluqat, abubuwan halitta, fi kulli makanin, a ko ina suke. A cikin sama akwai mala'iku, a cikin sama akwai al'arshi, a cikin sama akwai iska, a cikin sama akwai ruwa, duk Allah ke gudanar da su. Wa zamanin, kuma a kowane lokaci. Wanda suka zo a jiya Allah ya gudanar da rayuwarsu, shi ya azurta su, ya kashe su, shi ya raya su, shi zai sake raya su bayan mutuwa. Haka ma yanzu. Malamai suka ce wa qad bayyana Allah subhanahu wa ta'ala al-murad bil alamin. Haƙiƙa Allah madaukin sarki ya bayyana abin da yake nufi da al'alamin ɗin nan, wa annahu shamilun li ahli samawat. Wannan talikan kuwa shamilun, ya ƙunshi, ya tattaro, li ahli samawati, ga duk wanda suke cikin sama, shine muka ce kamar mala'iku da sauransu ko, wal ardi, da doron ƙasa, kamar mutane da tsirrai da dabbobi da tsuntsaye da kiyashi da aljanu duka, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu. Haithu qala, domin Allah madaukakin sarki ya ce, qala fir'aun, fir'auna ya ce wa mutanensa, wa ma rabbul ali, ya ce ga Annabi Musa. Ku ga wani iskanci da rashin mutunci na fir'auna. Kamata ya ce wa man rabbul alamin, amma sai ya amfani da kalmar da ke nuna ba abu mai daraja ba ne. Ya ce wa ma rabbul alamin, ya ce ma Annabi Musa, wai menene wannan ubangijin talikan da kake ta faɗa? Qala, sai Annabi Musa ce da shi, rabbus samawati, shine ubangijin da ya halicci sama kuma yake gudanar da ita, wal ardi, shi ya halicci ƙasa da duk da yake gudanar da ita, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, ni mai magana da kai mai sauraro mara mutunci. In kuntum muqinin, amma fa wannan zai amfane ku ne kun kasance masu kankancewa da yarda shine ubangijin. To me yasa aka kawo kissa a cikin al'umman? Ka gane cewa duk wanda ya saba ma Allah ba zai ji da daɗi ba. Ar-Rahman, aya ta biyu, Allah ta'ala ya ce shine Ar-Rahman, sannan kuma Ar-Rahim. Ar-Rahman mun ce mai gamammiyar rahama ko? Ar-Rahim mai tausayi da jin kai. Mikael, da minti nawa zan tsaya?
6 da ta yi.
6 ta yi, har da minti 2. Minti nawa za ku iya ƙara mun? Ba a 10 yayi yawa.
Ke gidanki kusa ne hajiya, akwai 'yan malali, akwai 'yan can nesa. Minti nawa kuka ba? 6 da minti 10 da minti nawa? Minti 5 yayin ƙara 5? To hanzarta 6 da minti 10 sai mu takata. Sai ka je ka ɗauko ne? Allah ta'ala ce Ar-Rahman shine mai gamammiyar rahama, Ar-Rahim kuma mai jin kai da tausayi ga muminai. Sai malamai suka ce munasabatul aya lima qablaha, alaƙan da ke tattare da wannan ayan da wanda ta wuce a bayanta. Na bayanta ita ce alhamdulillahi rabbil alamin ko? A cikin wancan ayan farko mun ji Allahu a ciki, nan kuma ayan an kawo Ar-Rahman kuma an kawo Ar-Rahim, kuma mun ji Allahu cewa shine wanda ya isa a bauta mishi kuma kowa ya rusuna masa, kuma ya ce shine sama da kowa. To shine sai malam ya ce lamma, ku rinka murajan karatun nan dan Allah ko na samu ladan ku da kyau. Lamma ja'a wasfullahi subhanahu wa ta'ala nafsahu bir rububiyya, a yayin da ya wuce da mu a baya cewa Allah ya siffanta kansa da rububiyya, halitta da azurta halittan da juyata, allati ta'ani, wanda ma'anar rububiyyan nan shine annahu sayyid, shine shugaba kamar yadda muka faɗa, al-malik mamallaki, al-ma'bud wanda ake bauta ma, alladhi lahu mutlaqut tasarruf, wanda shine yake da gudanar da abubuwa, juya al'amura kai tsaye a sake ba tare da kaidi ba, fi ibadihi a bayinsa. Yanzu kun ga yadda muke zaune a nan, ai bayan la'asar ne ko? Lokaci ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ana karɓa addu'a ko? To in muka ce ya Allah ka ba mu aljanna, idan Allah ya ce yanzu ya ba mu aljanna, ba wanda zai tada magana. Kun fahimci magana? Kuma insha Allah Allah zai ba mu bi idnillah. Wallati qad yufhamu minha ma'na aljabarut, wanda a cikin wancan al-ma'bud din, Allahun da muka biyo a baya, a cikin ta qad haqiqa yufhamu, ana fahimta minha daga cikin ma'ananta ma'anar jabarut, ma'ana abin da ya shafi ƙarfi, wal qahr da tirsasawa da rinjaye. Allah shi yafi kowa ƙarfi kuma shi ke rinjaye akan komai. To bayan Allah gama siffanta kansa da wannan ayan farko, ja'a a wannan aya ta biyu ta Ar-Rahmanir Rahim, sai kuma Allah ya zo da wasfuhu, inda yanda aka siffanta Allah subhanahu wataala bir rahmati, da cewa shi mai rahama ne, ba'daha, bayan an ce shi mai ƙarfi ne. Kun san galibi mu mutane gajiyayyu, shi ko Allah mai kamala. Mu idan muka yi ƙarfi zalunci muke yi. Shi yasa kuka ji Allah ya ce azizun, shi mabuwayi ne, sai ce amma Hakim, buwayen da ba zalunci ba ƙarfa ƙarfa a cikinta. Bi ma'ana duk wanda ga mun karya shi akan hikima ne kuma da adalci, ba kan zalunci ba. Muka wani sai ce muke da jaha. Haka wani gwamna ya taɓa nuna mana da su Malam Adamawi, ya nuna mana da Malam Isaac Yunus Almadani, Allah ya ji kansu da rama, ya nuna mana coat of arm ɗin da ke bayan kujerar shi na Najeriya nan, da malamin Malam Abubakar Sani Birnin Kudu na jihar Jigawa, ya yi wata nasiha a gabansa, sai ya nuna ya ce wallahi malam muna cikin matsala. Kowa ya shiru, menene matsala? Ya ce mu wannan tambarin muna ga shi ke kashewa shi ke rayawa, da mun zauna a kujerar nan ji muke muke azurtawa muke talautawa. Ya ce sai dai kawai ku taya mu roƙon Allah yanda muka gane gaskiya mu bi ta. To Allah ya nuna musu gaskiyan ya sa su bi, Allah ya sa kar su ji kuma su yi kunnin ƙashi da shi. To Allah ta'ala sai siffanta kansa da rahama bayan ya faɗi shine mai ƙarfi da ke tursasa a bi shi a bauta mai. Me yasa Allah ta'ala ya haka? Liyan basita amalul abdi, domin ya shimfiɗa aikin buri na bawa, amlul abdi ne ko? Da ya shimfiɗa burin bawa fil afwi, akan abin da ya shafi afuwa. Mutum tunaninsa ya shimfiɗu akan zurfafa tunanin cewa Allah zai masa afuwa in zalla, idan ya samu zamiya, wa yaqwa raja'ahu. Kuma Allah ya faɗi shi Ar-Rahmanir Rahim ne saboda ya ƙarfafa, ya zamto ya yi ƙarfi mene raja'uhu, kyakkyawan zato da bawa yake ma Allah. In aka ce Allah ne mai rahama mai jin kai, sai ka ji kana da sha'awa da son Allah ko in hafa, ko da ko mutum ya samu zamiya da kuskure na zunubai, in ya san Allah Ar-Rahmanir Rahim ne, in kuma ya tuna wannan sai ya ji to ashe Allah zai yafe mai in ya koma gare shi, sai wanda ya bashi daman ya tuba. An gane ko? Yawwa. Wa aidan, hakanan har wayo, lamma wasafa Allah ta'ala nafsahu bir rububiyya, a yayin da Allah subhanahu wataala siffanta kansa da rububiyya, bayyana, sai ya fito a sarari, anna Tarbiyatahu ta'ala lil alamin, cewa rainon da Allah yake ma duniya da talikai, laysat li hajatin bihi ilaihim, ba wai Allah yana rainon mutane ne dan yana bukatan wani abu a wurin mutane ba. Yanzu da Allah ya bamu numfashi, ya bamu rai, ya bamu ruwa, ya bamu kaza, ba wai dan za mu iya tsinana masa wani abu bane. Kun gane ko? Ka jalbin manfa'atin, wai kamar mai tunanin ai in muna yawan sallah Allah zai amfana da sallan mu. Wane mutum? Au daf'i mudarra, ko kuma mu tunanin wai ai yawan sallan mu da bautan Allah mu zai sa wani abu ba zai cutar da Allah ba. A'a, wa inna ma hiya li umumi rahmatihi, sanu dai kadai Allah subhanahu wa ta'ala ya samu mu bauta masa ne saboda gamammiyar rahaman da Allah yake da ita. Allah yana da rahama wanda ta game komai, wa shumuli ihsanihi, da kuma kewayewa da tattara dukkan wani kyautata wanda Allah ya tattara da shi kuma yake da shi subhanahu wa ta'ala. Ma'ana da Allah ya ce mu bauta mai, mu za mu amfana. Mun gane ko? Allah ta'ala ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an tut'imun. Ba ma neman wani abu na arziki daga wurin mutane, ba ma neman kuma sai asalin wato sun ciyar da mu. To ba haka muka so ba, amma gaskiya yana ga tsayawa a nan shine maslaha, saboda yanayin lokaci, kuma wasu ku suna da nisa, ba na so kuna isa gida kafin magariba ta yi, gara ku isa kafin lokaci. Allah ya datar da mu. A gobe kun sani 1 ga wata ne, ina zuwa karatu wurin malamin mu Muhammadu Sani Umar Rijiyar Lemo a jihar Kano ko da Asabar ɗin farkon wata, dama kun san da wannan. To saboda haka gobe zan je karatu insha Allah. Don haka karatunmu sai ran Lahadi insha Allah. Ai kwana ɗaya muke yi ran Lahadi ko za mu shigo kafin lokacin kake?
Insha Allah.
Ha?
Insha Allah.
Muna da program a BUK dai da safe.
Ba su wuce azahar.
Ba ya su wuce azahar ba, in ma ya kai 12 muna iya tasowa insha Allah. Ran Lahadi za mu yi karatu insha Allah. Allah ya datar da mu. Mun ga rashe-rashe da aka yi da yawa a kafafen sadarwa a yau ɗin nan. Akwai Dr. Hadi, na ga Dr. Hadi na masallacin Ɗan Fodiyo ko Tudun Wada ne, Allah ya masa rasuwa. Da za an yi sallan jana'izansa a masallacin Ɗan Fodiyo da ke nan cikin garin Kaduna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mishi, ya sa aljanna ce makoma a gare shi. Akwai yan uwa da yawa da suke turo suna buƙatan addu'o'i, to Allah ya biya mu kowa buƙatunsa na alkhairi. Allah ya tsare mu da tsarewansa kuma ya taimake mu da taimakonsa. Insha Allah sai ranar Lahadi bi idnillahi ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.